Wannan zaki sa madara, zaki rinƙa shan shi har na tsawon kwana 4. Kuma kamar yadda na gaya muku, sauran ƙarin bayani akwai lambar waya tana nan a sama kamar yadda muke sawa a kowane bidiyo namu. Za ku iya kira, za ku tuntuɓa, za ku ji sauran ƙarin bayani tare da kuma buƙata idan kuna so. Wannan haɗin na emergency kenan. Bari in ajiye shi a gefe in ɗauko muku wani kuma. To uwar gida, ga kuma wani haɗi nan tare da sinadarai masu inganci, gashi nan kin gan shi. Shi ma wani haɗi ne wanda zai ƙara miki ni'ima. Bayan ya ƙara miki ni'ima, zai kuma dawwamar miki da ni'ima a koda yaushe. Kuma sannan yana magance wannan matsalan ciwon sanyin, infection kenan. Duk magungunan da nake ƙoƙarin ina nuna muku, ina ɗaga muku, ina muku bayani akan shi, ina kawo muku ne tare. Yau to kamar yadda na gaya muku, duk magungunan da muke kawo muku masu ingantattu ne kuma nagartattu ne. Idan kuka sha za su muku amfani, sannan kuma za su kawar muku da wannan lalurar ta infection da yake damun ku. Shi wannan haɗin da kuke gani, shi ma yana magance wannan matsalar ta infection, sannan kuma yana matsa mace. In gaban ki ma ya kasance ya buɗe ne sakamakon shigan ki da ake ta yi ko da yaushe, kuma baki san yadda zaki kula da kanki ba, ko kuma sakamakon buɗewa ta infection. Kun san akwai buɗewa ma na infection. To idan kika kasance kina shan wannan maganin, gaban ki zai koma ya tsuke inda kika san ba a taɓa shigan ki ba. Shi yanda zaki sha wannan maganin, zaki sha marfi 2 da safe, za kuma ki sha marfi 2 da yamma. In kun haɗa marfi 4 kenan a rana. Yana da amfani sosai wannan maganin, musamman ke ga uwar gida. Ina ƙara gaya miki, ina ƙara jan kunnen ki, kar ki bari wata mace a waje ta riga ki zuwa an san wa'innan magungunan, saboda yana da matuƙar amfani a gare ki da zamantakewa tsakanin ki da mai gida. Saboda haka ki garzayo ki zo ki anshi naki, ki gwada, ki je ki jarraba ki gani, kuma ke da kanki zaki kira, zaki bada labari. Yawwa. To jama'a masu kallo da saurare, wa'innan abubuwan da na taɓo muku, in kun lura ga su nan ban ma fara komai ba, kaɗan kenan da na taɓo muku, na gaya muku amfanin su da yanayin yadda za ku ji a jikinku idan kun yi amfani da su. Kaɗan kenan daga ciki, ga su nan wa'inda na muku bayani. In kun lura akwai saura da yawa, kuma ba ma iyakansu kenan ba, suna nan a jibge bila adadin, kowanne da yanayin da za ka sha da yanayin amfanin da zai maka. Yanzu abin da zan ce da ku a nan, ku tara a shirina na gaba domin jin sauran bayanai akan wa'insu nagartattun magungunanmu da muka tanadar muku, musamman ga ku ma'aurata, domin samun dawwammamen zaman lafiya tare da kwanciyar hankali a gare ku. A nan zan yi sallama da ku in ce ku tara a shiri na gaba domin jin cikakken shirin. Na gode.